Abu guda shida idan mace tana son ka za ta yi maka shi, abu guda shida. Na farko shine lokacin da ka gyara mata laifinta, za ta yi admitting, ta karɓi cewa ta yi kuskure ba tare da ta ji haushi ba ko kuma ta riƙe a zuciyanta ba ko kuma ta nuna a fuskanta. To wannan ya nuna cewa tana son ka 100%, you understand? Idan mace tana son ka 100%, za ta zama accountable, you understand? Idan ta yi kuskure za ta yi admitting ɗin cewa ta yi kuskure. Idan kuma ka yi correcting ɗin mistake ɗinta, za ta yarda cewa lallai ka yi correcting ɗin mistake ɗinta, za ta karɓi laifinta cewa ta yi, amma sai tana son ka ne za ta yi. Akwai wato ba idan mace tana son ka za ta girmama ka, shi ne kawai za ta girmama ka. Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan mace tana son ka za ta karɓi laifinta. She is very accountable. 98% na mata ba they are not accountable, ba sa karɓar laifi. In ta yi laifi ka gaya mata laifinta ta yadda, ba za ta taɓa yadda ba saboda they are not accountable. Idan tana son ka 100%, idan ta yi laifi za ta yi admitting cewa lallai ta yi laifi, za ta yi admitting kuma za ta gyara. You understand? Kuma ba ta nuna ba, za ta yi smiling a fuskanta. To wannan macen ba su da yawa. A cikin 100% ba su wuce 1% ba za ta yi admitting, because sai mace tana son ka ne 100% za ta girmama ka, za ta yi maka bayani. You understand? Most of maza abin da ba su fahimta ba shine idan kana soyayya da yarinya, idan ka ga cewa ba ta girmama ka amma kuma za ta aure ka, you understand? It mean cewa saboda tana da wani wanda take girmama shi, tana son shi, amma Allah bai yi za ta aure shi ba. To amma kai yanzu ka zo, kai ne available a gunta, za ta karɓe ka amma ba wai don tana son ka ba. So shi yasa ba za ta girmama ka ba. Duk abin da kake so ba za ta yi maka shi ba. Duk abin da za ka nemi ko ta halin yaya ta girmama ka, ba za ta girmama ka ba. Na uku shine idan ka ga mace ta ce maka haka nake, haka halina yake, sai dai ka yi haƙuri. Abin da take nufi cewa ni ba zan girmama ka ba, ka yi haƙuri. You understand? Shi ne kawai. Babu in dai mace tana son ka, halinta za ta jefar da shi. Duk wani abu mara kyau za ta jefar da shi, za ta yi maka biyayya. You understand? In ka yi correcting ɗinta, ba wani maganar haka halinta take, sai dai ka yi haƙuri da ita. A'a. In ka ga mace tana cewa sai dai ka yi haƙuri da ita, to son da take maka bai wuce 30% zuwa 20% ba ko 40%. Shi ya sa kai sai dai ka haƙuri da ita. In tana son ka, ita ne za ta yi haƙuri da kai, ba kai ne za ka yi haƙuri da ita ba. Shi ne kawai. Amma in dai mace tana son ka 100%, za ta girmama ka kuma za ta girmama maganarka. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Na huɗu shine idan mace tana son ka, ba ta ringa zagin ka a bayan ka ba. In ba ka nan ko a cikin ƙawayenta ko 'yan uwanta suna zagin ka, a'a. Duk inda kake za ta kare ka, za ta kare ka ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, in tana son ka 100%. In kuma ba ta girmama ka, in ba ka nan za ta iya zagin ka a gaban waƴansu. To lalle wannan yarinyar ba ta girmama ka. Shi ne kawai. Na biyar shine in ka ga mace tana cewa ka cika yawan controlling, it mean cewa ba ta girmama ka ne kuma ba ta son ka sosai. Tana son ka amma son da take maka bai kai 100% ba. In dai mace tana son ka 100%, za ta girmama ka, za ta yarda ka yi controlling ɗinta saboda kai ne namiji, kai ne kake da masculinity, kai ne za ka gaya mata yi, ya na yi, bari na bari, kai kake ciyar da ita, kai ita za ta bi ka. Addini ba an ce za ka bi ta ba. Ita za ta bi ka. To macen da kai za ka aure ta kuma dole za ta yarda ta bi ƙudurinka, you understand, tsarinka, dokokinka. In ka ga mace ba ta bin tsarinka, ba ta bin dokokinka, har yanzu ba ta yarda da jagorancinka ba, to ba ta son ka 100%, ba ta girmama ka. In ka ga mace kuma ba ta girmama ka, to ba ta son ka 100%, amma tana son ka bai da yawa. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Allah sa mu dace. Shida shine idan mace tana posting ɗin hotonta a social media, you understand, ka gaya mata ta daina ba ta daina ba, to ba ta son ka 100%. Kai available ne, not desirable, you understand? Ba kai ne asalin wanda mace take so. In ya ce mata daina kaza, za ta daina, you understand? Amma in ka ga ta daina, sai dai ta ce ka yi haƙuri da ita, to kai ɗin saboda ta rasa wanda za ta aura ne, za ta yi managing ɗinka, shi yasa ba ka isa ka ba ta tsari da dokoki ba. Shi yasa ba ta daina sa hotonta a social media ba. Amma in mace tana girmama ka, tana jin maganarka, za ta daina. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Amma in ka ga mace ta ce ba za ta daina ba, to ba ta respecting ɗinka ne kuma ba ta girmama ka. In tana girmama ka, tana respecting ɗinka, za ta bi maganarka. Wannan shi ne gaskiyar lamarin kenan. Idan ka ga mace tana girmama ka, tana son ka, za ta gaya maka sirrinta. Duk inda za ta je za ta ringa gaya maka, ba ta ɓoye maka ba. Amma in ka ga tana ɓoye maka sirrinta, inda za ta je ba ta gaya maka, to wannan yarinyar ba ta respecting ɗinka kuma ba ta girmama ka. Amma tana son ka kaɗan ne kawai.
In mace tana respecting ɗinka, tana girmama ka, za ta ringa gaya maka sirrinta ba sai ka tambaye ta ba. Duk inda za ta je za ta gaya maka saboda ta yarda da kai, ta yarda da jagorancinka. Duk wanda yake son littafi na guda bakwai, yanda ake hira da mace, a bata dariya, a tsokane ta, dokokin soyayya, yanda za ka tare mace, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka ringa ba mace tazara a soyayyanka saboda kar ta daina son ka, you understand? Yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka gyara kurakuranka, yanda za ka samu kwarjini. Duk littafi ina da shi, PDF ne. In ka siya za a tura maka shi a WhatsApp. Ka ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp in sha Allah.